Zainab bintu Jahshin tana da rai lokacin da Sayyidina Umar ya yanke ka'ida za a riƙa tura wa matan manzon Allah dukiya, shine ake kira al'ata'u. Akwai dukiyar da Sayyidina Umar ya ware ana kaiwa gidajen matan manzon Allah, ana taimaka musu. To lokacin da ya aika ma arsala Umar ila Zainab binti Jahshin billadhi laha, Sayyidina Umar ya aika mata nata taimakon ita Zainab. Falamma udkhila alaiha, an shigo gidan ga buhun kuɗi an kawo an aje a gabanta, sai ta ce gafarallahu li Umar, in ji Zainab, Allah ka yi gafara ga Sayyidina Umar. Gairi min akhawati kana aqwa ala hadha minni. Tana cewa Umar ne ya aiko wannan kuɗi a buhu a kawo min, aka ce eh. Sai ta ce Allah ya mishi rahama, ai sauran matan annabi sun fi damuwa akan halin da nake ciki, ni ina cikin wadata, ai a je a ba mu sauran matan manzon Allah. Sai aka ce haza kulluhu laki, wannan fa naki ne, kuma su ma suna da nasu. Ta ce subhanallah, subhanallah. Tana faɗin haka, wastatarat minhu bi thawbin, ta ɗauko mayafi sai ta rufe kan kuɗin, ta rufe kan wannan dukiyar. Wa qalat, ta ce subbuhu wa tarhu alaihi thawban, ku nemo babban daro ku juya kuɗin a ciki sannan ku rufe da mayafi. Saboda haka sai aka rufe da mayafi. Sun makala sai tana gaya ma baiwar, adkhili yadaki, ki shigar da hannunki. Kaga an riga an rufe kuɗin, ki sa hannunki ƙarƙashin mayafin, idan kin sa a cikin daro ɗin, faqbidi minhu qabda, sai ki damƙo sulallan kuɗi. Idan kika damƙa, fazhabi biha ila bani fulan wa bani fulan, sai ki kai ma gidan wane da gidan wane, ki je ki raba musu, min ahli rahimaha wa aitamiha, abin da ya shafi marayu, abin da ya shafi waɗanda suke da dangantaka, abin da ya shafi mabukata, makusantanta. Kaga ta fara da makusantanta, hatta marayu waɗanda duk suke kusa da Zainab sai ta ce a ɗiba a kai musu, saboda akwai hakkin makusanci gare ka. Shi kansa makusancinka yana da hakki, kamar da Allah ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani. Tana yin haka hatta baqiyat minhu baqiya tahta sawbi, kuɗi ya ƙare. Ta ce mata Barzatu bintu Rafi'in, ita wanda take kai kuɗin ana rabarwa, ta hangi cewa fa za a gama rabawa ba ta samu komi ba. Ta ga alama za a raba kuɗin, ita ba ta samu ba. Sai ta ce gafara Allahu laki ya Ummul mu'minin, Allah ya gafarta miki ya ke uwar mu, wallahi laqad kana lana fi hadha haqqun, mu ma fa muna da hakki a wannan sha'ani. Ashe kaga ba kowa ba yake da ƙarfin hali, ba kowa yake haƙuri ba. Ci Allah miki gafara, muna da hakki fa, don ta ga ƙarshen ta sai kuɗin ya ƙare ba a bata ba. Muna da hakki. Sai Zainab ta ce falakum mata ta sabi, to shikenan tunda kuna da hakki ku ɗauki sauran. Shine ta ce to sai muka buɗe mayafin, fawajadna tahtahu 85 dirhaman, sai muka samu sulan azurfa 85. Ta yi arziki don ya kusa karewa. To da ta tabbata kuɗin ya ƙare, thumma rafa'at yadaha ila sama'i, a nan take sai Zainab ta ɗaga hannuwanta sama ta ce Allahumma, ya Allah, ina roƙonka, bana kyautar Umar ta same ni, la yudrikuni ata'u Umar ba'da ami haza, ina roƙonka banda shekaran nan kada kyautar Umar ta same ni da rai. Kuma wallahi shekara ba ce ba Allah ya karɓi ran Zainab. Daga ina ta koyi wannan? Daga wajen manzon Allah. Duk wanda ya zauna a gidan Annabi Muhammad, to babu shakka sai ka samu wannan hali na tausayi, hali na jin kai, ba ma ga 'yan uwa ba, duk wanda ke kusa da su wallahi sai ya